Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu da wannan tasha tamu da muke karanto muku littattafai na jarumtaka da nishaɗantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa da kuma tuna baya. Idan ba su sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a wannan labari wato Bautar Bayi kashi na 4, yanzu za mu ɗora a kashi na 5. A daidai lokacin da yaro Nahaf ya shiga cikin daji zai ɗebo sahara da matsafiya Manduriya ta ce masa ya shiga cikin dajin ya samo. A yayin da ya yi artabu da wani ƙasitaccen ƙadangare, ashe Sanda ne ya rikiɗe kuma ya bayyana a gare shi, to yake so ya masa magana ya kama shi, yake so ya bayyana ga shi yaro Nahaf. Saboda haka za mu ji menene yake tattare da mu, yake tafe da za mu ji abin da labarin zai ɗora a kai. Nahaf ya dubi ƙaton gardin sannan ya ce masa, kai kuma wane ne kai daga cikin ma'abota sihiri da siddabaru da har ka bayyana a gare ni cikin wannan lokaci? To ka san, kafin ya gama maganarsa, bai gama maganarsa ba, ya ga ƙaton gardin ya yi kururuwa da ƙaraji. Duk ilahirin dajin ya ɗauka, sannan ya buɗe bakinsa ya ce, ni ne Sanda, shugaban baradan sarki Ayus, ma'abota kama bayi ya bautar da su. Yana gama faɗar haka sai kan Nahaf yana ƙaraji da kururuwa cikin zafin nama, shi ma Nahaf ya zabura gare shi nan take sai baƙin gurmuzu ya wanzu a tsakaninsu. Turjiya da turjiya da tirza-tirza suke a tsakanin shi. Sanda yana son kama Nahaf, shi kuma yana zulle masa. Sanda ya cafki Nahaf da hannu biyu ya yamutsa shi sannan ya yi jifa da shi. Nahaf ya yi majaujawa da fanka a sama, maimakon ya faɗi ƙas sai ga shi ya diriga a kan kafaɗar Sanda. Cikin tsananin zafin nama Nahaf ya sanya ƙafafuwansa biyu ya doki muƙamuƙan Sanda da na gefen hagu da dama, sannan ya ƙara yin ƙuliƙulin kubura a sama ya sa ƙafarsa ya doki karan hancin Sanda. Sanda ya yi matuƙar ƙara da kururuwa ya baya taga-taga har ya tada ƙurar saharar da ke wajen. Shi kuma Nahaf ya juya a sama ya dirge ƙas sannan ya ƙara jan daga. Sanda ya dubi hancinsa ya ga jini na zuba, nan take ransa ya matuƙar ɓaci, ya fusata da tsananin fushi ya ce, eh, ashe irin wayannan matasan suna da ƙarfin da za su iya min irin wannan, ai na ɗauka abin wasa ne. Cikin tsananin zafin nama ya fidda farin gatarinsa na ƙarfe wanda ke soke a ƙugunsa, ya kaɗa gatarin a iska sannan ya jefi Nahaf da shi. Duk da Nahaf ya yi saurin gocewa gatarin, amma sai da ya yanke shi a wuya, jini ya yi tsartuwa a wajen, sannan kuma gatarin ya yi sama yana juya a iska kafin ya koma hannun mai shi ya cafe kayansa. Ko da ganin haka sai Sanda ya kece da dariyar mugunta, shi kuma Nahaf ya dafe wajen da gatarin ya yanke shi, jini na zuba. Idan ka ɗauke ƙarar tahowar gatarin Sanda a sama ya nufo kan Nahaf a karo na biyu, sai kuma ƙarar wata guguwa ta turnuƙe daga can gefensu, yadda ka san fitar kibiya haka iskar guguwar ta fauce gatarin Sanda. Ya yi can waje ɗaya yana juyawa a sama, daga bisani kuma ya dawo kan Sanda zai raba shi biyu, sai zafin nama ya goce wa gatarin ya cake a ƙasa. A bisa mamaki sai kawai gata ta bayyana ta cikin guguwar da mummunar siffarta da ta saba fitowa a duk lokacin da za ta yi rashin mutunci. Gaba ɗayansu sai suka tsaya suna kallon ta cikin tsananin mamaki, ta kece da dariyar mugunta da ta saba yi kafin ta rera kirarin da ta saba. Duk gaba ɗayansu sai suka tsaya suna kallon ta. Tana sheƙa kururuwa gami da kirari. Ba kowa bace ba illa aljana Kalbin Ru'usi ta bayyana ta cikin mummunan siffarta wacce ta saba fitowa a duk lokacin da za ta yi rashin mutunci. Bakinta na fitar da wuta ta duba inda Sanda da Nahaf ke tsaye suna kallon ta ce, ni ce aljana Kalbin Ru'usi, ma'abociyar fusatuwa da tsananin fushi tamkar mahaukacin kare a lokacin da kaska ta baibaye masa jiki. Shishshigi da kankanba abun ƙi ne a gare ni, kowa ya shiga gona ta zai ɗanɗana kuɗarsa. Kububuwa nake, ko walƙiya na ga ta gifta sai na kai sara.
Bare jiki wanda ke da tsoka, ruwa har da jini. Ta nuna Sanda da faskareren hannunta, sannan ta ce, "Kai wannan bil'adama, kai ma ka yi shishshigi a gare ni, don haka babu abin da zai hana jininka ya zamo abin sha a gare ni a wannan lokaci, tunda har kake ƙoƙarin kashe yaron da na ɗau alƙawarin ni zan kashe shi da hannuna, jininsa ya zama fansa ga dabbar da ɗana ya nufin kama." Tana gama faɗar haka sai ta nufi inda Sanda ke tsaye, wanda Nahab ke kusa da shi. Ita ba a can sama ba, ba kuma a ƙasa ba, haka take tafiya shu a kan iska. Da Sanda ya ga haka sai ya yi maza ya runtse idanunsa, ya fara waɗansu irin maganganu irin na matsafa. Kafin ka ce wani abu, tuni ya rikiɗe ya zama wata irin ƙatotuwar halitta mai kama da ƙarza, wacce aƙalla za ta kai girman aljana Kalbin Ru'us. Nan take sai ƙarzan ɗin ya nufi kan aljana Kalbin Ru'us, suka haɗu guri ɗaya, suka fara cakusuwa, haɗuwa haɗe da gwabzuwa. Ƙarar ƙasar wajen ta fara girgiza kamar za ta tsage. Ƙurar sahara ta dunƙule ta yi baƙi ƙirin a sararin samaniya. Da Nahab ya ga abin da ke faruwa a tsakanin aljana Kalbin Ru'us da kuma Sanda wanda ya rikiɗe ya zama ƙarza, sai ya fara ja da baya da baya a yayin da yake dafa da dokin wuyansa inda gatarin ya yanke shi. Kamar da wasa Nahab yana ja da baya sai ya ga zoben da ke hannunsa ya yi haske sosai kamar hasken fitila. Sannan kuma sai ya ga wata iska na fita daga jikin zoben tana zagaye daidai wani waje a kan saharar har sai da ta yi wata alama kamar da'ira. Yana ganin haka sai ya tuna da maganar da matsafiya Manduriya ta gaya masa cewa zoben hannunsa zai haske, sannan kuma wata iska za ta riƙa fitowa daga jikin zoben tana zagaye daidai wajen da jinin mijinta Cakarali ya zuba. Da yake Nahab yana da tsananin kaifin ƙwaƙwalwa, bai tsaya wani ɓata lokaci ba, sai kawai ya sa ɗaya hannunsa wanda bai dafe wuyansa da shi ba ya ɗebi saharar cikin hannunsa, sannan ya ƙara duba zuwa inda aljana Kalbin Ru'usi da Sanda wanda ya rikiɗe ya zama ƙarza suke mummunan baƙin gumurzu wanda bai san lokacin dainawarsu ba. Nahab ya tabbatar duk wanda ya samu nasara daga cikinsu kansa zai dawo, don haka sai ya yanke wa kansa shawarar ɓacewa daga wajen wannan waje cikin hanzari, kuma ya tabbatar idan ba gudu ya yi na fitar hankali ba, ba zai iya tsere musu ba. Nan take ya dubi hanyar da ya biyo wacce ta kawo shi yankin Sahara da keta a guje, a lokacin da hannunsa na hagu yake cike da sahara. Idan banda ƙurar saharar da kuma takun sawunsa da ya wanzu a wajen, babu wani abu na daban, don tuni Nahab ya ɓace daga wajen ɓat. Gudun kawai yake yi ba sassauci har sai da ya shafe waɗansu 'yan sa'o'i ba tare da ya gaji ba, bare a je ga batun hutu. Shi dai yana son ya ga ya ba wa su aljana Kalburusu da Sanda tazara mai nisa sosai, saboda ya yi imani idan ɗaya daga cikinsu ya yi nasara tabbas shi zai nema, kuma ba yadda za a yi ya iya kare kansa a wannan lokaci. Sannan ya san cewar sai ya sami kimanin kwanaki 10 kafin ya isa bakin dajin inda ya ba aljani Manzil Gaili ya jira shi. Saboda haka shi ya sa Nahab kwata-kwata baya tunanin gajiya, ballantana ya tsaya hutu. A lokacin da ya sa himma yana tsananin gudu kamar zai tashi sama, abin mamaki sai kawai ya gan shi a bakin dajin inda ya bar aljani Manzil Gaili ya jira shi. Ya san cewa aƙalla sai ya sami kimanin kwanaki 8 ko sama da haka kafin ya isa bakin dajin tunda gudu yake, amma sai ga shi cikin 'yan sa'o'i ya isa. Duk da irin haki da gumin da ke tsatsafowa a ko'ina jikin Nahab bai hana aljani Manzil Gaili surarsa ba har suka yi can ƙwaƙolin sararin Subhana. A lokacin da suka yi nisa tafiyarsu, sai aljani Manzil Gaili ya umarci Nahab da ya zuba yashin a cikin wata jaka da ya miƙa masa. Sannan Nahab ya zuba yashin a saharar a cikin jakar wacce aka sarrafa ta da fatar raƙumi. Tafiyar watanni 18 ya kamata su yi kafin su isa gidan matsafiya Manduriya da ke cikin ƙungurmin daji, amma sai ga shi ba su fi watanni 6 zuwa 7 ba suka yi ba sai ga su sun bayyana a cikin uwarɗakin matsafiya Manduriya. Nahab ya samu kansa a cikin tsananin mamakin abubuwa guda uku.
Da suka faru a kansa. Abu na farko shine yadda aka yi ya isa bakin dajin Dazzi a cikin 'yan sa'o'i, sannan kuma Manzil Gaili ya iso da shi cikin gidan Manduriya a cikin 'yan watanni kaɗan. Sai kuma abu na uku, wanda shine maganin da aljani Manzil Gaili ya shafa masa a wuyansa inda gatarin sanda ya yanke shi, ya ga wajen ya warke kamar bai taɓa jin ciwo a wajen ba. Matsafiya Manduriya ta tare su cikin tsananin murna da farin ciki. A lokacin ne kuma ta sallami aljani Manzil Gaili, ta ce sai kuma ta ƙara neman sa, ya rage sauran ita da Nahab kawai a cikin ɗakin. Lale marhabin da dawowar jarumin mazaje, isowarka lafiya, taka a hankali mabociyar dakarkiyar zuciya. Matsafiya Manduriya ta runtse idanunta, sannan ta ɗora hannunta na hagu akan goshinta, ta nuna kusa da inda Nahab ke tsaye da ɗaya hannun wanda bata dafe goshinta da shi ba. Nan take sai wata kujera ta alfarma ta bayyana a wajen. Manduriya ta yi murmushi, sannan ta ce wa Nahab ya zauna akan kujerar. Nahab ya zauna akan kujerar yana mai sauraron abin da matsafiyar za ta aiwatar. Zaman sake da wuya sai ta fara zagaya shi tana faɗin maganganu kamar haka: Na san yanzu ƙwaƙwalwarka cike take da tunanin abubuwan da suka faru a kanka a cikin dajin Dazzi, kuma a yanzu kana mai ƙoƙarin ka tambaye ni ƙarin bayani, ko ba haka ba ne? Nahab ya girgiza kai, ƙwarai kuwa, wannan batu haka yake ya ke Manduriya. Ta yi ɗan murmushi a karo na biyu, sannan ta cije leɓenta. A lokacin da za ku bar gidan nan kai da Gaili, na sha'afa na gaya ma cewar duk abin da ka gani a cikin dajin na Dazzi, kada ka kuskura ka yi faɗa da shi, ko da kuwa ya tasamma da nufin ya halaka ka ne. Ta ɗan yi shiru, sannan ta ci gaba cewa, ban tashi tunawa ba sai da na hange ka ta cikin madubin tsafi na za ka yi faɗa da wani sihirtaccen ƙadangare, wanda kai a zatonka ƙadangare ne kawai ya tare budurwar yarinya zai halaka ta. A lokacin da kuka soma faɗan, jinin jikinka tuni ya tsinke kawo gumi, wannan ne kuma ya janyo usulin taɓarɓarewar al'amarin. Taɓarɓarewar al'amari kamar yaya kenan? Nahab ya tambayi matsafiya Manduriya. Yawwa, to ina nufin lokacin da jinin jikinka ya tsinke ya fara kaiwa da komowa a jikinka da sauri, sai gumi ya tsatstsafo ma yana ɗiga a ƙasa. To a lokacin ne kuma aljana Kalburus ta sha jinin jikinta kana cikin dajin, saboda idan har ta taɓa shan jinin wani bil'adama, to idan jinin wani ɗan uwansa ya tsinke yana kaiwa da sauri, aljana Kalburusi takan ji a jikinta, kuma abu ne mai sauƙi ta zo gurin a gaggauce. Abu ne mai sauƙi ta gano inda mutumin ya wanzu, saboda haka cikin gaggawa ta bazama zuwa dajin na Dazzi da nufin ta ga inda kake ta kama ka. Duk da yake dajin yana da matuƙar girma, amma hakan bai hana Kalbin Ru'usi sintiri da kai kawo a cikinsa ba. Amma da yake kana sanye da wannan zoben da na baka, sai ta neme ka sama ko ƙasa ta rasa. Amma kuma tana da yaƙinin kana cikin dajin, saboda haka sai ta ƙi tafiya. Ta ci gaba da kewayawa har zuwa lokacin da kake fafatawa da sanda. Sa'ad da gatarin sanda ya yanke ka a dokin wuya, jinin jikinka ya yi tsartuwa a ƙasa. Aljana Kalburu'usu tana can nesa da ku, sai ta ji ƙarnin jinin naka. Nan take ta juyo wajen da take jin ƙarnin a gaggauce. A lokacin ni ma na yi yunƙurin na kai maka ɗauki, amma da na ga Kalburu'usi na wajen sai na haƙura na zuba ido na ga abin da zai faru, saboda na san ba ta ganin ka. Matsafiya Manduriya ta ci gaba cewa aljana Kalburu'usu ta hangi sanda ya jefa gatarinsa a wajen da take jin ƙarnin jinin yana tashi, nan take ta fahimci kai ne a wajen sanda yake son ya halaka ka. Shine ta bayyana a gare ku har ta fauce gatarinsa ya koma kansa zai kashe shi. Kuma da ka ɗebi yashin ka biyo hanya, ni na tura maka wani sirrin tsafi ta jikin zoben da ke hannunka, ya rage ma nisan tafiya tun daga cikin dajin har zuwa ƙarasowar ku cikin gidan nan. Ko da ta kawo nan a maganarta sai ta yi shiru, ta ci gaba da cewa, Nahab wanda ke zaune a kan kujera, idan ka ɗauke ƙarar takun Manduriya da ke wanzuwa a cikin dajin, babu wani sauti na daban illa yunƙurin da Nahab ya yi zai miƙe daga kan kujerar da yake zaune.
Cikin hanzari Manduriya ta hana shi, "Kul! Kada ka tashi daga kan kujerar nan har sai mun gama abin da za mu yi." Nabi ya koma ya zauna a kan kujerar a lokacin da ya bi Manduriya da kallo kafin ya mata wannan tambaya. To yanzu bayan na bar su a cikin dajin suna baƙin artabu, me ya faru? Tunda kina ganin duk abin da ke faruwa a lokacin. Matsafiya Manduriya ta ɗan yi murmushi, sannan ta nuna bangon ɗakin da hannunta tana wasu surutai irin na masu matsafa. Kawai sai ga dajin Dazzi ya bayyana. Da ta ƙara yin wasu surutan kamar da wasa, sai abubuwa da suka faru cikin dajin suka fara dawowa kamar yadda ake tariyar kaset. Sanda wanda ya rikiɗe ya zuwa ƙarza ya bayyana shi da aljana Kalburusu suka hau gumurzu da fafata. Da farko 'yar doke-doke da 'yar make-make suke yi, amma da abin ya yi tura, sai kowannensu ya samar da makamai a hannunsa suka ci gaba da cakusuwa da tataɓurza sun daɗe suna yi. Sanda wanda ya zama ƙarza ya ga aljana Kalbin Ru'usi na neman halaka shi, sai ya rikiɗe ya zama ruwa ya shige cikin ƙasa ta tsotse shi. Ya rage shauran Kalbin Ru'usi ita kaɗai a wajen tana gurnani da huci. Sannan kuma sai ta shiga dube-dube da nufin za ta ga Nahab, saboda ta san sanda ya gudu, amma shiru ba wani labari. Ko da bangon ɗakin ya nuna daidai inda